Faɗa ya ɓarke tsakaninsu, amma kar wani ya kuskure ya shiga faɗan cikin gida ne, ku bar su su ci kansu. Su tafi can, zan muku bayani dalla dalla, amma dalla ku dan danna mun following, hakan zai baku dama ina ɗora sabon update za ku gan shi kai tsaye. Na gode, mu zuwa cikin labarin. Za ku iya tuna a maganar da wato shugaban ƙasar Germany jiya ya faɗa, inda ya ce wato ƙasar Iran ta gama kunyata America idan duniya. Iran ta gama nuna ma duniya wace ce America, maganar makamin nan zai iya yin kaza, maganar su fafawa duk ƙarya ce. To a yanzu fa faɗa ya barke tsakanin su da shi wato shugaban ƙasar Germany da shugaban ƙasar America. Abin da ya fara haddasa faɗan kuwa shine yau shugaban ƙasar America ya fito bayanan jama'a inda yake ce ma shugaban ƙasar Germany shi dama ya daɗe da gano su cewa yana goyon bayan ƙasar Iran ne, kuma yana cewa ya daɗe da gano su cewa yana so wato a bar Iran ta mallaki makamin nukiliya kenan, haka yake nufi. Shi ne ke ce mai to ina gargaɗa ka kwanda sanin idan Iran ta mallaki makamin nukiliya hadari ne wa rayuwar mu, hadari ne wa ƙasashen mu da zaman lafiyan duniya ma gaba ɗaya. Ku ji dan iska, mutumin da ke haddasa rashin zaman lafiya a ko ina a duniya, wai shi ke kiran wai zaman lafiya wai ga wata ƙasa. To bi iznillahi Iran sai ta kawo ƙarshen insha Allahu. I follow ni, I sharing, ku jira update kuma zuwa anjima akwai wanda ya fi wannan ma zafi yana nan tafi.
A yanzu yanzu labari da dumi sa, ƙasar Iran ta bayyana cewa tana shirye domin raba fasaha kare kai da kuma dabarun sojinta ga ƙasashen da ta bayyana a matsayin ƙasashe masu cin 'yancin gashin kansu. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. A cikin waɗansu rahotanni da aka alakanta su da ƙasar Iran, ƙasar ta bayyana cewa tana shirye domin raba fasaha kare kai da kuma dabarun soji ga ƙasashen da ta kira masu 'yancin gashin kai. Wannan sanarwa dai tana zuwa ne a lokacin da ƙasar Iran ke yunƙurin ƙara kyautata alaƙarta ta fannin tsaro da kuma ci gaban ƙasa tsakaninta da ƙasashen makwabta. Jami'an na ƙasar Iran sun bayyana cewa manufar wannan sabon ƙuduri shine kyautata alaƙar tsaro ga ƙasashen da ba sa son dogaro da manyan ƙasashen waje wurin shiga harkokin cikin gidansu. Masana dai na ganin wannan sabon mataki a matsayin abin da zai ƙara cicciɓa ƙasar Iran zuwa gaba tare da samun kyakkyawar alaƙa da kuma goyon baya daga waɗansu ƙasashe da ke nahiyoyin duniya. Musamman kuma a wannan lokaci wanda ƙasashe ke ci gaba da farautar neman ƙasashen da za su kasance abokanan ɗasawarsu, musamman a fannin tsaro. Wannan sanarwa dai tana zuwa ne a lokacin da manyan ƙasashe ke ci gaba da baza komarsu domin samun sabbin ƙawaye da kuma fitar da sabbin dabarun kariya. Kana ganin raba fasahar tsaro tsakanin ƙawaye da kuma ragowar ƙasashe zai samar da ci gaba a duniya ko kuma zai ƙara haifar da wani sabon babi na rikici a tsakanin ƙasashe? Me ra'ayinka? So amma a cikin wasu sabbin rahotannin kuma, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ƙasar Iran na cikin mawuyacin yanayi, inda ƙasar ta buƙaci a buɗe mashigar ruwan Hormuz da kanta. A cikin wani sako wanda shugaban ƙasar Amurka Trump ya wallafa a baya-bayan nan, ya bayyana cewa ƙasar Iran tana cikin wani hali mawuyaci, inda ya bayyana cewa ƙasar tana aikewa da wani saƙon sirri da buƙatar buɗe mashigar ruwan nan ta Hormuz. Trump ya yi ikirarin cewa Iran tana buƙatar sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz domin dawo da zirga-zirgar kasuwanci, abin da ya bayyana shi da cewa ƙasar tana cikin wani hali mawuyaci. Mashigar Hormuz na daga cikin manyan hanyoyin sufurin manyan jiragen ruwa na dakon mai mafiya tasiri a duniya, wacce ke haɗa sassan ƙasashen Tarayyar Turai har da sashen ƙasashen Larabawa a guri guda. Wannan furici na Trump yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da samun tashin hankali tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, tare da takaddama da kuma matsin lamba a fannin siyasa da kuma kasuwanci. Zuwa yanzu dai babu wani martani ko kuma musayar yawu da ya fito daga cikin gidan ƙasar Iran akan wannan furici na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, sai dai rahoton ya jawo tafka muhawara da kuma samar da cece-kuce a dandalin sada zumunta. Masana dai suna ganin duk wani sauyi a iyakar ruwan Hormuz na iya samar da sauyi a kasuwannin duniya da kuma fannin jigilar albarkatun ƙasa. Shin kana ganin wannan furici gaskiya ce ko kuma wata sabuwar dabara ce ta matsin lambar siyasa? Ka ajiye mana ra'ayinka.
A halin yanzu asirin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya tonu a idon duniya. Ina waɗanda suke ganin laifin ƙasar Iran wai tana yawan kai ma Dubai hari, to ku zo ga amsar ku. Rahotanni sun tabbatar da cewa a daidai lokacin da ake shirye-shiryen fara yaƙi tsakanin ƙasar Amerika, Israel da kuma ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila ta taimaka ma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iron Dome da kuma sojojin da za su yi controlling Iron Dome ɗin. Wato a daidai lokacin da ake shirye-shiryen fara yaƙi, lokacin da ake zaman tattaunawa, har ƙasar Amerika tana kawo abun nan ne ƙa'idoji na son zuciya waɗanda ƙasar Isra'ila ta bata, Iran tana cewa bata amince da su ba. So a lokacin ne aka samu kiran waya wanda ya gudana tsakanin shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE da Prime Minister Benjamin Netanyahu akan cewa suna buƙatar taimako kuma su ƙara ƙarfafa alaƙa su ta ƙawancensu.
Benjamin Netanyahu ya ba da umarni a ɗibi waɗannan Iron Dome da sojojin ƙasar Isra'ila masu tarin yawa a kai su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin su kula da waɗannan Iron Dome ɗin don su kare ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ga hare-haren ƙasar Iran. Sannan kuma rahotanni sun bayyana cewa a rahotannin da sun ka bada cewa waɗannan Iron Dome ɗin sun taimaka wurin kare Dubai da sauran jihohin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shi a dalilin da yasa kun ga ita Iran tana yawan ƙaddamar da hare-hare cikin Dubai da sauran abunan ne jihohi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, har mutane suna ganin cewa wai miye Iran mi Dubai ta tare mata, wanda ita Iran ta san abin da take yi. Babu wanda Iran take yaƙa don son zuciya, sai don bawa kanta kariya. Tana kai hare-hare duk inda ta san an adana sojojin Amerika, sojojin Isra'ila, tana bi tana bambame su. So a halin yanzu duk waɗanda suke ganin cewa wai Iran ta tsani Dubai ne ko tana mata hasada, ga babban dalilin da yasa ƙasar Iran take bambame Dubai duk inda ta ga dama. Sojojin Amerika suna ciki, sojojin Isra'ila suna ciki. Sannan ita Dubai ɗin a halin yanzu haka godiya take yi a Isra'ila akan cewa makamman da ta bata sun taimaka mata wurin kare kanta. Ta ji daɗi kuma ta tabbatar da cewa akwai ƙwaƙƙwarar alaƙa tsakaninsu da Isra'ila. Isra'ila ƙasar Yahudawa, wai har wani munafuki zai dinga zuwa yana against ɗinmu wai bai kamata muna supporting Iran ba.
A labari da ɗumi, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa Moscow za ta duk mai yiwuwa domin tabbatar da samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. A cikin waɗansu rahotanni wanda aka fitar a yanzu yanzu, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasar Rasha za ta duk mai yiwuwa don samar da zaman lafiya tabbatacce a yankunan Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Shugaban na Rasha Putin ya gabatar da wannan jawabi ne yayin gabatar da tattaunawa, ma'ana ganawa ta kai tsaye tsakaninsa da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Said Abbas Araghchi a birnin St. Petersburg na ƙasar Rasha. A yayin ganawar, Putin ya bayyana cewa ƙasarsa ta Rasha tana da matsaya mai ƙarfi a fannin rikice-rikicen da ke gudana a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya bayyana cewa zai amfani gurin tabbatar da damar diplomasiya maimakon zaɓar zaɓi na tashin hankali. Rahotanni sun bayyana cewa wannan ganawa ta mai da hankali ne kan rikicin yankin da kuma tattaunawa kan dangantakar alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iran, tare da neman hanyoyin da za a bi domin rage matsin lamba tare da warware rikicin cikin ruwan sanyi. Masana harkokin siyasa da tsaro dai sun bayyana cewa wannan yunkuri na ƙasar Rasha yana nufin magance rikice-rikicen da ke faruwa a halin yanzu, gurin kasancewar ƙasar mai yunkurin taka muhimmiyar rawa gurin kawo sasanci tsakanin ɓangarorin da ke hamayya da juna. Amma mai sauraro, kana ganin cewa shin ƙasar Rasha tana shirye domin kawo ƙarshen wannan rikici, ko kuma tana yunkurin sake gabatar da wani sabon tasirinta ne a yankin baki ɗaya? Ka ajiye mana ra'ayinka.
Ƙasar Turkey ta hana jirgin shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ya ratsa sararin samaniyarta a kan hanyarsa ta zuwa Kazakhstan. Wato yau ƙasar Turkiyya ta kulle sararin samaniyarta, sannan ta hana shugaban ƙasar Isra'ila ya ratsa sararin samaniyarta a kan hanyarsa ta zuwa birnin Astana da ke ƙasar Kazakhstan. Tafiyar da ba wata tafiya ba daga birnin Tel Aviv zuwa birnin Astana, amma yanzu an tilasta masa zagayawa ta Europe da kuma ƙasar Rasha domin ya je birnin Astana da ke ƙasar Kazakhstan, wanda zai iya ɗaukar shi awa 8. Sakamakon ɗan ƙanƙanin lokaci ya isa idan ya ratsa ta ƙasar Turkey zai isa birnin Astana, amma yanzu zai yi tsawon awa 8 kafin ya iya zagayowa. Kuma ƙasar Turkey tana ci gaba da ɗaukar wannan mataki ne na kulle sararin samaniya ta ga dukkanin jiragen aiki da jiragen sojoji ko kuma duk wani jirgi dai da ya shahi tsaro ko ma'aikata na ƙasar Isra'ila, ta kulle shi, ta hana shi ratsa sararin samaniya ta, sai dai jirgin kasuwanci. Ƙasar Turkey ta ɗauki wannan matakin ne duba da irin walakancin da ƙasar Isra'ila take yi a Lebanon, wanda kwanaki kun san a tsagaita wuta, amma Benjamin Netanyahu ya ce ba da Lebanon ba, har shugaban ƙasar Turkey ya fito ya tsoma bakin shi, suka yi sa'in sa, har shugaban ƙasar Turkey ya kira shi da adul fitilar wannan zamani dai, aka yi maganganu dai ba daɗi. So kuma har yanzu ƙasar Isra'ila, yau da nake magana, ƙasar Isra'ila ta sake kai hari cikin ƙasar Lebanon. Wato ƙasar Isra'ila ba ta neman zaman lafiya, kuma duk abin da yasa suke yin haka fa, sun san cewa idan fa aka tabbatar da wannan sasancin tsakanin Amerika da Iran, so idan Isra'ila ta ci gaba da abin da take yi a Lebanon, a wannan ne Iran Za ta waiwayo ta fuskanci Isra'ila gadan-gadan, kuma abun ba zai mata kyau ba. Shi yasa take yin wannan abun. Duk lokacin da ta ji an ce za a zama tattaunawa tsakanin Amerika da Iran, sai ta dinga kai hari, ta dinga yin abun da zai harzuka Iran. Iran ta ce ma ba za ta yi zama ba, domin ba ta so a samu sulhu tsakanin Amerika da Iran. In an samu sulhu tsakanin Amerika da Iran kuma ta ci gaba da kai hare-hare a Lebanon, that mean Iran za ta shigo ta yaƙi Isra'ila, kuma Isra'ila ba ta iya fuskantar ƙasar Iran face to face ba tare da Amerika ba. So abin da yake faruwa kenan yau ma halin da ake ciki, ƙasar Isra'ila ta kai hari ƙasar Lebanon, wanda gaskiya totally wannan hare-hare take kaiwa bana jin daɗin su, domin ba Hezbollah take hara ba, a'a, mutanen da basu ji ba basu gani ba su take hari.
A labari da ɗumi sa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ya karɓi saƙo kai tsaye daga jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha Sayyid Ayatollah Ali Khamenei daga hannun ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Sayyid Abbas Araghchi a lokacin da ake gabatar da ganawa tsakanin ƙasashen guda biyu. A cikin waɗansu rahotanni da aka rawaito, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ya karɓi saƙo kai tsaye daga jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha Sayyid Ayatollah Khamenei yayin ganawarsa da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Sayyid Abbas Araghchi a fadarsa da ke birnin St. Petersburg a ƙasar ta Rasha. Wannan ganawa ta gudana ne a lokacin da ake ci gaba da laliban hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshe da kuma magance rikice-rikicen da ke faruwa, musamman a yankin na Gabas ta Tsakiya. Shugaban na Rasha ya bayyana cewa ƙasar Rasha za ta duk mai yiwuwa domin tabbatar da zaman lafiya tare da sasanta ƙasashen da ke wannan yanki. Rahotanni sun nuna cewa saƙon daga jagoran Iran ka iya kasancewa waɗansu hanyoyi da ake nema gurin warware takaddamar da ke gudana tsakanin ƙasashen tarayyar wannan yanki tare da lafawar rikicin, da kuma ɓangare guda neman tabbatar da ci gaban alaƙar diflomasiyya da kuma sasanci da ke gudana tsakanin ƙasar ta Rasha da Iran a ɓangare guda. Masana game da al'amuran siyasa da tsaro dai sun bayyana wannan ganawa tsakanin Rasha da Iran a matsayin wani mataki da ke nuna ƙara ƙarfafa tsaro da kuma alaƙa mai kyau tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a lokacin da ake fama da matsin lamba da kuma tashe-tashen hankula a yankin na Gabas ta Tsakiya. Zuwa yanzu dai ba a bayyana abin da saƙon ya ƙunsa ba, amma an bayyana cewa zai iya kasancewa wani babban saƙo ne tsakanin ƙasashen guda biyu da yake nufin kyautata alaƙar juna da ke tsakanin waɗannan ƙasashe. Amma kana ganin kusancin Rasha da Iran ka iya taimakawa gurin magance rikice-rikicen da ke faruwa a wannan yankin, ko kuma zai ƙara rikitar da al'amarin ne? Ka ajiye mana ra'ayinka.